Haƙiƙanin gaskiya dai har yanzu Kilishi tana nan tana matuƙar jin haushin Raba Gardama da kuma Presido. A yanzu haka dai Kilishi ta ɗebo wa Raba Gardama da kuma Presido jami'an tsaro, inda a yayin da ta dubi cewa dukkaninsu 'ya'yan manya ne, to babu wata hanya da ta wuce ta tozarta su da kuma irin wannan hanya. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wato Kilishi ta ɗebo jami'an tsaro na farin kaya. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, za ku ji irin cakwakiyar da ake toyawa a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Za ku ji wata sabuwar taƙaddama da take shirin ɓarkewa tsakanin Kilishi da kuma Raba Gardama da kuma Presido. A yanzu haka dai abin mamaki, shin menene haɗin Presido da kuma Kilishi? To dai za ku ji irin alaƙar da ta haɗa Kilishi da kuma Presido. A yanzu babu makawa wannan kishi da Kilishi take yi da Sumayya take kuma muzanta mata a cikin wannan gida na gidansu Raba Gardama. To a yanzu haka dai Presido ya shiga cikin wannan rigima dumu-dumu, inda a yanzu haka dai Kilishi tana matuƙar nuna ɓacin ranta game da shigar da Presido ya shiga faɗan da babu ruwansa. Yanzu haka dai Raba Gardama ya yi matuƙar ban mamakin ganin Presido a gidansu domin ƙara bincike da kuma tabbatar da abin da ake yi wa Sumayya a wannan gida. To a yanzu haka dai Sumayya na cikin ƙalubale sama da ƙasa, babu shakka har yanzu ta kasa samun kwanciyar hankali a cikin wannan shahararren shiri. Ana yin aure domin a yi farin ciki da kuma nishaɗi da kuma more rayuwa, amma fa har yanzu Sumayya tun lokacin da ta auri Raba Gardama ba ta samu farin ciki da walwala da jin daɗi ba, sai faman ƙunci da kuma damuwa da take ta ziyartar ta a cikin zuciyarta. Yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Sumayya ta ji cewa wannan aure gaba ɗaya ya fita daga ranta kuma ba ta sha'awar wannan gida na gidansu Kilishi. Amma kuma huɗubar Presido da ya yi wa Sumayya a baya ta yi matuƙar tasiri. Duk wanda yake so ya ga ta fita daga wannan gida, to ta yi zamanta ta ƙi fita. To shi ne abin da zai ƙara ɗaurewa mutanen gidan hankali. Babu shakka Presido ya yi matuƙar ƙoƙari wajen jawo hankalin Sumayya. A yanzu haka dai Sumayya tana matuƙar fuskantar ƙalubale a cikin wannan shahararren shiri, amma dai da hakan ta jure ta kuma daure irin abubuwan da Kilishi take mata. Hankalin Kilishi ya yi matuƙar tashi ganin cewa yaran da take aikawa su yi wa Sumayya rashin mutunci da kuma rashin kunya, to fa ɗaya daga ciki an nuna mata ƙarshenta, inda Sumayya ta yi ƙasa-ƙasa da ita. To a yanzu haka dai mutane da dama sun fara jin tsoron Sumayya a wannan gida, musamman ma Amira da ta fuskanci wannan ƙalubale da ta gani da idonta. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.